Na mace kashi ɗaya. Lizzakari misli hazzil unthayayn. Sai suke tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam da azzalimi ne, ko suke tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam da zalunci game da abin da ya shafi shari'o'i. Wannan na magana ne ba wai da miyagun aƙidu ba, har waɗanda ba musulmi ba suna tuhuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da ya shafi na addini. An tuhuma Annabi da cewa yana takurawa mata da sa hijabi, yana takurawa mata da yin bauta a gidan mazaje. To dan me za a bautar da mata? Kuma ba bautarwa ba ne. To amma sun manta irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu wa? Ya zo ya samu mata. Sun manta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu bayi. Har bayi sai da suka samu rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, jin kan manzo Allah. Har bayi. Amma musulunci ya zo da irin wa'innan gatattakin da aka yi wa mata a yau. Yanzu da Annabi ya kwadaitar da cewa wa karna fi buyutikunna wala me wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ai gani ake an cutar da matan ko? Allah ya ce ku zauna a gidajenku, kar ku yi fita, ku yi tabarruji, ku fito ku yi ta yawo a gari ko mata, zaman ku lafiya shine ku zauna gida maza mazajen ku. Sai aka ce wa matan wannan ƙarya ne, ku fito ku yi rayuwar yanci. Yau wannan rayuwar yancin da matan suke da'awa sun samu kuma sun fi hudubar turawan, yau suna kuka da idansu bayan duniya kuma ta juya musu baya. Ai na ga za ku iya ganin wata hira da ake ta da wata tsohuwar FM da take regretin rayuwanta a lokacin da kuma da na sanin kuma ba zai mata amfani ba sai in ta imaninta. Amma dai a ta rayuwanta babu wanda na sani da zai mata amfani. Sai kawai da abu ɗaya ya rage mata ta koma ga Allah ta mutu da imani. Duk wannan koke-koken da korafe-korafen da hira-hiran duk ba zai ƙwace ta ba. Abin da zai ƙwace ta shine ta dawo ta yi istighfari ta koma ga Allah. Ta ce maza da yawa sun zo neman ta a lokacin take ganiyar harkar fim ana yi da ita ta kyawaransu. Bata taba aure ba tun da take a rayuwa, sannan bayan bata taba aure ba, sannan yanzu kuma ba ta da yaro ko ɗaya, sannan ga tsufa ya cin mata. Yanzu ba wanda zai taya ta, ba wanda zai taya ta. Sannan kuma harkar da take din wanda yake sa ta yi tashi ba mai bukatanta, don ko tafin yanzu ba mai kallo. Yanzu wannan a cikinsu akwai ire-irensu da kuma suka yi auren aiko, suna cikin rufin asiri ko ba sa ciki? Da ita da su yanzu wacce ce take cikin rufin asiri? Cikin yan fim na akwai wanda sun yi aure ai, sun ko suna gidajen mazajensu. To idan ka kalle su waɗanda suke gidajen mazajen nasu aure suka yi ko, da ita da bata yi auren ba, wa ya ci gaba a cikinsu? Ashe manzo Allah ya yi gaskiya da ya ce ku zauna a gidajen mazajen ku, kar ku fito, ku fito, ku fita irin yanzu duk duniya ina yan feminism za su yi taimakon ta? Ina yan human rights da suke ba su dama su yi abin da suke? Wallahi wannan abin idan ka je America ba sa lissafuwa cikin celebrities, ƙarshen su baya yin kyau. Saboda an hure musu kunne game da wai rayuwar bariki. Mace ce za ta mallaki komai, amma daga ƙarshe komai ya ƙare, ba mijin, ba dukiya, ba yaya. Kuma ga rayuwar da saura ba a kuma san ranar mutuwa ba. So wannan ƙalubalenta yana da yawa. Ba kuma wanda zai aure ta yanzu. Saboda kyan ya tafi, budurcin ya tafi, komai da ake tunani ya tafi. Yanzu tana da'awar cewa ita kawai tana har yau tana burin ta koma harkar fim. But as ta ce ba as a star ba, kawai as a ta samu yadda za ta yi surviving. Yanzu wannan ba darasi ba ne, ba ma fa wai darasi ne ga yan fim ba, wajen matan duniya ne wannan. Duk macen da za ki ganta a gidan miji ta samu kulawa, wallahi tallahi daidai gwargwado ko ya fi irin wannan rayuwar da mata ke yi ko da suke sha'awar yi. Ubangiji ai yayi gaskiya ce fa amma zabadu sai ce me fa yazhabu jifaa wa amma ma yanfa'un nas, Allah ce fa yamkusu fil ard. Allah ce kaga kumfan teku ai kan shi kake him, Allah ce haka yake tafiya, ba wani amfani. Abinda zai yi amfani ƙasa yake yi. Za ka samu duk wani abu mai amfani yana ƙasar ruwa.
Amma kumfan tekun fa yana wa? Yana sama. An jima kada ba za gan shi ba. To rudin da suka samu a lokacin kenan. To wayanda suke harkan samari da 'yan mata da sauransu, ai yanzu wanda ya zama musu me? Ya zama musu darasi ko? Hada mai cewa ba za ta iya wanke-wanke a gidan miji ba. A daidai fa lokacin ne ake wannan take wannan regretting din. Wata daga cikin su take cewa ita akan me za ta yi wanke-wanke a gidan miji. Saboda fim din suna samartakan yanzu, fim din tana yi da su saboda ana amfani da ƙuruciyarsu. Amma ya mace ta sani ba ta da wani mutunci a duniya. Duk wani gwagwarmaya da za a koya mata ko na rantse da Allah a wulakance za ta gare. Ko ta siyasa ce wannan gwagwarmaya, ko ta kasuwanci ce, wallahi mutuncinta shine ya zama tana da mijin aure, ta zauna ta yi hidima a gidan mijinta, ta mutu da mutuncinta, ‘ya'yanta su taso su zama wani abu, su zama abin alfahari. To shi yasa a wannan abin da suke sukan manzo Allah ga fa inda take kai su. Ai musulunci ya takurawa mata, ya ce su yi aure. Ai mata suna bauta ne a gidan mijin a mazajen su. To ba gwamnati mace ta yi bauta a gidan mijinta ba ta samu lada, da ta yi bauta a waje ba lada ba lada ba lada. Ai yafi. To yaushe mata za su waye su dawo su fahimci sunnan manzo Allah? Suna sukan annabi kan wannan, suna ganin annabi yayi zalunci, fa haza kafiru billah. Duk wanda yayi wannan da'awar arne ne, yayi kafirci. Saboda idan ka tuhumi annabi da wani abu wanda ba daidai ba, kake ganin kaman ba daidai ba ne, wannan ka iya kai ka kafirci. Saboda kana ganin annabi bai zama jagora ba, bai zama role model din al'umma ba da ya kamata ya ba su hanyar su tsira. To shi yasa idan ka duba wancan ayar da Allah ya ce istajibu lillahi, sai ce me? Walin rasuli, sai ce me? Iza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah kiransa, ku amsa wa manzo Allah kiransa idan suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Wallahi zaka je ka samu da zaran mutum ya kauce wa sunnan annabi sai kaga ya lalace, sai kaga ya lalace, sai kaga ya lalace. Amma idan Allah ya so ka da shiriya, sai Allah ya taimake ka, sai ka dawo kan hanya. Yanzu nan muka rabu da baban Chinedu, ya aje na a mota nan, shi yasa ma na yi latta ban ba, saboda mun daɗe mu da tattauna. Ya zo gidana ya same ni, yana gaya min fact akan abin da yake fuskanta a harkar da'awa da sauran abubuwa. Yace shi, ya ce ganguna, ya ce a shekaran nan fa da yake wannan harkar da'awa, ya ce wala abin da ya tsara a shekaran ba da'awa ba ne, ganguna ya so zai ci gaba da waƙoƙin siyasa ban shi. Yace kuma ya gyara studio, zai zo ya fara harkar waƙa, za a ci da 'yan siyasa. Yace wannan studio din ta zama library na addini, gangunan kuma ya kona su. Yace saboda kuma kun san da yana nan kara ne. Yace zaka ga jarabawa fa. Yace wallahi yana magani. Nace to haƙuri zaka yi, hanya tana da wahala, ai mu jima a cikin ta. Abin da ya bar da shi karan nan tsangwama ce ba. A karan nan yake zaune yanzu, ya bar kara dole. To da inda yake haya wajen mutanen wajen da yake mafi yawa kiristoci ne sun haɗe mai kai. Sai tsangwama, ƴaƴansa ba ta tsangwama su kawai sai ya yi fakin, ya nemi wani guri da zai. Yanzu ma ya zo da mota ne saboda ya karasa kwashe kayan da yake. Na ce abin da wannan ma kaɗan kenan. Na ce haka Allah zai ta jarabta ka, saboda dama harkar wahala ce da ita. To in kai ka haƙuri kuma babu abin da ya kai ta daraja a wajen Allah, babu ita. To saboda haka kaga shi da Allah ya mashi nasara sai ya dawo hanyar gaskiya. Amma akwai wani babba yana nema shi ma yana an kusa a kama mana shi. Wannan bishara ce an karibe, amma sai lokaci yayi za mu bayyana shi. Shi ma cikin 'yan wasan da zan faɗi sunan shi kowa zai mamaki. Kuma mun taɓa program a kashi a wannan masallacin. Ya ce wallahi yanzu ba abin da yake so irin harkar dawa wannan, sai dai amma bai da ilimin da zai dawo. Zai dawo insha Allah. Dama yana ce a bashi sako, ya ce kuma malam zan kawo maka shi har gida. Eh, zan kama shi har gida insha Allah ta'ala. Shi ma ya kusa ya bar harkar fena, zai dawo ga addinin Allah. Kaga abin da ake so kenan. Kaga adadin mutane nawa za a ceta? An buɗe musu a ƙofa kenan ko? Ai harka ina Bata dace da musulmi, kuma musulmin ma dan arewa ya dinga drama ba. Wallahi ba gadon mu ba ne. Gadon mu shine karatun addini da da'awa da yada sunna. Amma wallahi babu drama a harkar malam Bahaushe ko Hausa Fulani. Wallahi ba a san sana'a, karatu, amma ba shiriri ta irin wannan a cikin duk wannan shiriritar da kake ganinta daga baya ta zo, kuma ta zo ta haifar mana da matsaloli cikin wannan al'umma. Mun shiga uku, mun lalace dalilinsu. Abubuwa da ake gani a social, kun san wasu masifan in kun gansu, na rantse muku da Allah, shiru akan shi yafi ita kanta masifar bala'i. Masifa ta taso, mutane su yi gum, kowa in ya kallo sai ce subhanallah kai, sai da wanda zai shiyar. Amma shiru akan masifar ita kanta ta fi zama bala'i fiye da masifa. Ku kalli 'yan matanmu yanzu, yara ne da ba su wuce shekara 15 ba, 13, 14, a secondary, a wannan ga yana da suna, daga secondary school, junior secondary school zuwa SS1, suna graduation. Ku ga abu mafi muni da muke gani yana faruwa a wannan lokacin graduation da muke gani. Mafi munin abin da muke gani fiye da na baya. Dama na faɗa za a ci za a zo wannan lokacin. Kaga yaro ya ɗauki hannunsa ya sa akan ƙirjin mace yana mata rubutu, kuma da hijabinta da komai, kuma ana ɗauka a social media. Wannan yarinya tana da uwa, tana da uba fa, kuma suna da manya a unguwarsu, ‘ya'yan musulmi ne. Ina suka ga wannan abin? To kuma kowa yana gani ya yi shiru shiru a kansa. Ita kanta shirun ta fi zama babban laifi fiye da aikin. Domin shine dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga barna ba ku kawar ba, Allah ya kusa ya jeho muka bala'in da za ta mamaye ku baki ɗaya ba. Ba gashi Nana mana ambaliya ba ko ta ko'ina. Wannan fa laifukan mu ne, duk sakamakon laifin mu ne. Kuma ana nan ana gargaɗin ambaliyar nan za ta ƙara yawaita a jihohi da yawa. To da in Allah ya fusata, wannan ruwan da kuke ganin ta, wato jundun ne min junudillah, sai Allah ya garzayo ta ta ɗibi rayukan mutane da yawa, ta kwashi dukiyoyi da yawa, sakamakon ayyukan, sakamakon ganin laifi da kuke yi ba ku hana ba, sakamakon ku ga zalunci shi ma ku yi shiru. Duk wani abin da ake a ƙasar nan mara kyau, wanda ake a ƙasar nan mara kyau, wallahi shiru a kansa ya fi zama laifi fiye da aikatawa. Saboda ai as-sukutu min alamatin rida. Idan mutane sun yi shiru, to sun yarda da abin kenan. Kuma iza sakata ahlul haqqi anil batil tawahama ahlul batil annahum alal haqq. Wato su idan mutane masu gaskiya, masu koyarwa, masu irshadi suka yi shiru in banna ta bayyana, to masu abin fa sai su ɗauka da gaske ne fa abin mai kyau ne, sai su ɗauka kawai ai wayewa ce. Amma idan malamai suka hanta, suka tsawatar, to duk wanda zai ringa yana tsoro. To ba za mu kishin kanmu ba, ba za mu kishin al'adarmu ba, za mu kishin addininmu ba. Ƴaƴanmu da muka haifa da cikinmu suna zuwa secondary school, SS1, SS2, suna irin wannan garadi. Wannan wasu irin al'umma za a samu nan gaba? Idan mace ba ta da kunyan da za namiji zai zo ya kama kirjinta yana mata rubutu, ana ɗaukan ta a bidiyo ana yadawa, kai ko wace irin uwa za a yi a duniyar nan? Wace irin zuriya za a fita daga tsatson wannan yarinya ko wannan yaro? Wani irin shugabanni za mu samu nan gaba? Kun ga yadda aka ce mu da yaƙi ko? Kun ga yadda aka ce mu da yaƙi.